Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sallah, da fatan an yi sallah lafiya. Allah ya ƙara maimaita mana, amin summa amin. Barkanmu da wannan lokaci a wannan channel tamu, inda za mu fara karanto muku sabon littafin mai suna Ajalin So na marubuciya Surayya MX, wanda ni Maman Hanif zan riƙa karanto muku. Da fatan zai nishaɗantar da ku. Kar dai a manta da danna wannan channel subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Abubuwa da yawa sun faru cikin shekaru 8 ɗin nan da suka wuce. Har da mutuwar Dr. Ajumma da mijinta journalist. Sun mutu ne akan gwagwarmayarsu na fito da gaskiya Alhaji Mu'ammar daga cikin kes ɗin da Zinata ta sa shi. Amma tsananin iya zalunci da makirci irin na Lady Zinata ya yi ajalinsu. Mutuwarsu ya yi ma Alhaji Mu'ammar ciwo sosai, amma ba yanda ya iya. Bayan wani lokaci da komai ya lafa daga rugunsumin mutuwar nasu, sai Alhaji ya sa ɗansa Mohan dole ya amince cewa zai auri Nimra ba tare da wani mai bayani ba. Bayan sun kammala karatunsu duka, aka ɗaura aurensu. To kafin nan ko da aka zo dab da za a yi auren Nimra da Mohan, Dedi ita ta yi amfani da ɗakin tsafinta ta yi wa ‘yarta ƙoƙari sosai wajen taya ta da shafe-shafen turare da hayaƙin sihiri don ta samu rangwamen soyayya wajen Dr. Mohan. Duk da dama ta san bai san me ke faruwa tsakaninta da mahaifinsa ba. Amma yanzu hakan shi kaɗai ne makamin ‘yarta na zaman gidan Mohan hankali kwance. Da za ta iya cewa shi ma za ta yi masa barazana don dole ya so ‘yarta. Su kuma su juya shi yadda suke so. Ta san ai yana son mahaifinsa sosai. So zai iya yarda da duk abin da za ta jawo na mugunta a kansa don ya kare sa. Amma kash, Alhaji Mu'ammar ya riga ya yi mata dabaibayi. Tun ranar da aka sanar da mutuwar Dr. Ajumma da journalist ta inda bata yi tsammani ba, wanda don ta rufe zargin maganar mutuwar su journalist a kanta sai ta amince masa kawai. Domin kuwa tun kafin a zo maganar ɗaura auren ya sanar mata cewa lallai idan 'yar journalist Farasat da suka bari a hannunsa ta girma ta kai aure, ya riga ya nemi izini wajen iyayenta kafin su mutu cewa lallai zai aura ma ɗansa Mohan, ko tana so ko ba ta so. Babu wanda ya san hakan na faruwa tsakaninsu sai mahaifiyarsa Hajiya Saddiƙa, wanda aka fi sani da Hajiya Mama, sai kuma Nimra, ita ma har yau dai bata san da maganar auren ba. Ita dai tunda sihiri ya samo mata kan Mohan ta ga yana biye mata, shikenan ta daina damuwa da komai, tana baza ikonta. Da yake Alhaji Mu'ammar da matarsa, wato mahaifiyar Mohan, ba su cika zaman Najeriya ba, sai hakan ba su damu da su riƙe yarinyar da kansu ba. Yanzu haka yarinyar tana hannun mahaifiyar Alhaji Mu'ammar ɗin a Sydney, nan inda Mohan ya fara girma. Tun tana shekara 8 take rainonta a ɓoye, ga shi har ta ci gaba da zama a can, tana ƙarasa karatunta na firamare wanda ya sani. To yanzu ga shi har lokaci ya ja an yi auren Mohan da Nimra. Sai da auren ya cika kusan shekara ɗaya Hajiya Mama ta dawo da ita Najeriya tana da shekaru 13. A nan Abuja suka zauna inda family house ɗin Alhaji Mu'ammar yake, suka ci gaba da rayuwa cikin familin Alhaji Mu'ammar. In ban da shi da Hajiya Mama babu wanda ya san yarinyar a fuska. Sai last year ɗin da ta dawo da ita Najeriya, year ɗin da Mohan yake ƙoƙarin kaiwa shekaru 2 da auren nasa. A nan kuma har an saka ta a makarantar sakandare ta kai JS2. Tare da wata sister ɗinsa mai suna Nusaiba. Alhaji Mu'ammar ne ya maida masa project ɗinsa na farko a can tare da honeymoon a UK. Shi ya sa ko leƙowa Najeriya ba su yi ba wannan shekara 2 ɗin da ta wuce. Yana fitowa daga wanka shirinsa ya yi tsaf cikin ƙananan kaya. Ba tare da ɓata lokaci ba ya tattara ina shi ina shi ya wuce Cape Town a ƙasar South Africa. Wata tafkekiyar unguwa ce Maitama Housing Estate, Abuja State, Nigeria. Bayan Banana Island da ke Ikoyi a jihar Lagos, wannan unguwa ita ce ta biyu a tsarin unguwanni na masu kuɗi da kuma tsadan muhalli. A wannan layin wani katafaren gida ne yalwatacce mai faɗi a tsaye cir kamar shimfiɗe shi aka yi, saboda yanayinsa na tsayi.
Da kuma haɗuwarsa. Ga bishiyoyi a kewaye da shi. Ga furannin da suka kwakwanta ko'ina. Daga wajen gidan ya nuna alamar sashi uku ne, sai dai ta gaban ya fi gefe da gefen girma. Gidan ya tsaru iya tsaruwa, kalar shigar security ɗin da sauran ma'aikatan da ke jeka dawo ma kawai ya isa ya sanar da kai da ana tsananin girmama mutanen cikin gidan. Dressing ne na uniform wanda mafi akasari duk blue ne da brown, kowa kalarsa ke bambance aikinsa, sai ɗaiɗaikun security su ne ba da irin wannan uniform ɗin ba. Surutu ne ke tashi daga ciki a wani katafaren falo na barazana. 'Yan mata ne guda huɗu zaune suna hira wanda ba su fi shekaru 13 zuwa 14 ba. Nusaiba ce ta fara tashi ta ce, "Hala ladies, kun ga yadda yamman nan ta rufa, ya kamata ku zo mu je bakin swimming pool mu yi wasa." Ɗayar ce ta ce, "Ya kamata kuwa." Wata siririyar cikinsu ce ta ce, "Ƙwarai kuwa." Cikin sigar rigima da kauɗi ita ma ta faɗi hakan, sauran ma suka ce, "To mu je." Nan suka miƙe tsaye. Sai da suka fara takawa sannan ɗaya daga cikinsu ta ja musu birki. Ta ce, "Nusi, ina fatan dai kin taho mana da strawberry juice ɗin nan saboda ina buƙatar sa a wajen." Dariya duka suka yi saboda maganar ta take a lanƙwashe cike da rigima kamar wacce take shirin yin kuka. Ta ce, "I, kar ki damu, na taho muku da shi, mu ƙarasa wajen." Tsayawa ta yi da maganarta don ta ga wulgawar Banafsha zuwa side ɗin kicin. "Ku je, ina zuwa," ta faɗa musu da sauri ta biyo bayanta. Ita kuwa Banafsha a lokacin har ta ɗauki bottle water za ta rufe firij ɗin. Ta ɗauko glass cup. Kallon kallo suka watsa wa juna kamar ko da yaushe, babu wanda ya tanka saboda ko sallama Nusaiba bata yi ba, ita ma ta zo gaban firiji ɗin. Tunda ta zo gidan nan ba ƙaramin wulaƙanci da cin zarafi Nusaiba take mata ba. Nusaiba sam ba ta son a dinga daidaita su, duk da dama ita ma ba asalin 'yar cikinsu ba ce, amma ba ta ƙauna a daidaita Banafsha da ita. Yanzu haushinta bai fi da Hajiya Mama ke dakatar da ita akan Banafsha ba, don ko makarantar da suke zuwa tare yanzu ma sam ba ta so. Kawai don dai ba yanda ta iya ne. Ita ce 'yar gida, ya kamata a rinƙa bambanta ta da kowa. A taƙaice ta shigo ta jero drinks ta haɗe su a cup. Ta yi musu kamar yadda suke so. Banafsha na tsaye tana shan ruwanta bata ko kalle ta ba. Ita ma tana gama haɗawa ta bari a nan ta fice. Taɓe baki kawai Banafsha ta yi, ta yi zugum tana tunanin rayuwarta. Ta tabbata inda ba don darajar Hajiya Mama ba, da tuni ta gudu ta shiga uwa duniya. Dan Nusaiba ba ƙaramin kai ta maƙura take ba. Yanzu haka ba abin da ya fi damunta kamar gorin iyaye da take mata. Gashi ta riga ta zubda mata mutuncinta a makaranta da faɗe-faɗen banza kawai don a ce ita ba 'yar gidansu ba ce. Cikin wannan tunani ta ji ana sake turo ƙofar. "Nana," ta faɗa tana kallon Hajiya Mama da ta shigo. Nusaiba ce a bayanta ta maƙale hannu tana yamutsa fuska. "Wato ke Banafsha ba za ki ji magana ta ba ko? Ke kin fi son kullum sai na miƙa wuya ina masifa ko? To yanzu me yasa ba za ki taimaka mata ba? Ba na hana ku cece-kuce ba?" Baki a wangale Banafsha ta ce, "Nana, me na yi kuma? Wane taimako kika ce ban yi miki ba?" Ɗan ƙaramin ni tsaki Nusaiba ta sake yi ta ce, "Munafuka, kin ga za ta juya kan magana ko? Tuntuni na ce ta taimaka ta ɗaukar min faranti zuwa waje, amma ta ƙi, kuma wallahi hannuna ne yake min zafi." Ta daɗa langwaɓe hannun tana yamutsa fuska. "Oh, ta nan kuma kika ɓullo?" Banafsha ta raya a ranta don ba ta yi wani mamaki ba. Ita dai tana ganin salo-salo na munafurci wajen Nusaiba. Tabbas zai iya yiwuwa don Hajiya Mama na dakatar da ita ya sa ta sauya, amma ta haka za ta fito? Ba komai, duk nisan jifa wata rana dai ƙasa zai faɗo. Maimakon ta yi fushi sai ta sauke kanta cike da taushin murya ta ce, "Ki yi haƙuri to, ban ji ba ne. Ina kike so a kai miki?" Ajiyar zuciya Hajiya Mama ta yi. Tana jin daɗin yanayin da take yi. A yayin da Nusaiba ta ji haushin rashin kare kanta da bata yi ba, ta so a ce idan ta faɗi gaskiyar sai ta daɗa ƙaryata ta har sai ta cimma burinta na sa Hajiya Mama daina yarda da ita kwata-kwata a gidan. "Food za ki kawo mana," Turo baki tana faɗa. Inda Hajiya Mama ce, "To an ji, jeki, ni dai bana son hayaniya Banafsha. Zan fita, ki kula min da ɗakina, sai na dawo." Da tire ɗin a hannunta ta yi murmushi ta ce, "To, sai kin dawo." Nusi ce ta soma barin su a nan. Nan su ma suka fice duka, tana biyo Nusi da kayan lemon har bakin pool ɗin. Yana da ɗan nisa da zagaye da harabar gidan. Pool ɗin makeke ne mai shegen kyau da tsari. Already Tima da Amina sun tsunduma ƙafar suna wasa da ruwan. Siyama da Rahama na zaune a kan pool ɗin. Suna zaune a kan kujerun da ake hutawa suna raharsu da dariya. Ganin Nusi ta taho ga Banafsha a bayanta da tire sa suka tuntsire da wata mahaukaciyar dariya. Tima tana cewa, "Yayi kyakkyawar 'yar aikinmu. Ya kamata dai ki riƙa biyayya kuma kina yi mana biyayya mu ma." Duka suka taɓe baki suna mata kallon reni. Anya ma zan iya sha kuwa? Ni dan bana son ga 'yan aiki suna kawo mana abu. Suka sake kwashewa da dariya yayin da Nusi ke ba su hannu suna tafawa ɗaya bayan ɗaya. A lokacin zuciyar Banafsha kamar za ta fashe, amma haka ta daure ta ajiye tire ɗin a gabansu ta yi saurin miƙewa za ta juya. Tsawa aka daka mata aka ce, "Ke tsaya, kawo mana nan." Amina ta yi mata signal da yatsu tare da watsa mata harara. Shiru tai tana neman amsar da za ta ba su don ƙaryar da Nusin ta yi ma Hajiya Mama. Ta ɗauko mata tire ɗin. Kafin ta buɗe baki Nusi ta ce, "Wai baki ji ba ne? Aka ce ki kawo nan, ko ke kurma ce? Ko sai na je na samu Hajiya Mama na ce kin ƙi ki kawo mana? Munafuka kawai." Hakan da ta ce ma ya daɗa kular da Banafsha, amma ba ta so ta yi garaje wajen ɗaukar matakin, ta san munafurci mummunan abu ne. A yanda take fama da kanta ba ta so a ce ta rasa yarda da Hajiya Mama ta yi mata. Shiru ta taho ta ɗauki kwaf biyu daga kan tire ɗin ta raba wa Tima da ɗayar. Su Siyama kam sun duƙa tuntuni suna sha suna dariya suna binta da maganganun banza. Tana miƙa ma Amina ta garƙame hannunta ta turo ta cikin swimming pool ɗin ta faɗa tunjim. Hawaye ne suka sauko mata. Tana kicin kicin ɗin fitowa da kanta waje ɗin dan bata iya ruwa sosai ba. Sai suka miƙe tsaye baki ɗayan suka daɗa kwashewa da dariya har suna tafawa. Wai sai yaushe wannan baƙauyiyar za ta waye ne? Kalli fa yanda take yi, Amina ta faɗa tana ƙyalƙyala mata dariya. Cikin haka sai ga sautin taku a bayansu. Anty Rawiya ce ke tahowa a guje. Cousin sister ɗin Moha ce ta ɓangaren mahaifiyarsa, amma ta ɗan manyanta sosai. Baƙa ce 'yar duma-duma mai ɗauke da natural kyau da manyan idanuwa. Tana da dai ɗan kyanta madaidaici. Mijinta soja ne, ya rasu tun shekara 2 da suka wuce. Ita ma ba wata babba ba ce saboda auren wuri aka yi mata. Tana da shekara 12 aka yi mata aure, yanzu shekararta 27. Ganin Banafsha a cikin ruwan tana kicin-kicin ya sa ta fara magana cikin tsawatarwa tun kafin ta iso. Me hakan? Ta ɗan ture Nusaiba gefe a fusace ta miƙo wa Banafsha hannu da ta soma kuka. Kawai daga cewa fa ta ba mu lemo shine ta saki baki tana kallon mutane. Ai dole ne ta faɗa ruwa. Nusaiba ta faɗa. Ke da Allah yi wa mutane shiru, wawiya mai ƙaton baki. Me hannunki yake da ba za ki iya ɗaukar lemon da kanki ba? Ta ce, "Come on Banafsha, zo nan mu je ɗaki." Anty Rawiya ta tallafo ta suka fito. Yatsune da harara Sunusi ke bin su da shi, ba su ce komai ba har suka fara tafiya. Bai hana su sake fashewa da dariya ba, da suka ga yadda Banafsha ta jiƙe sosai har tana ɗiga. Haka suka ci duniyarsu, a nan ba abin da suke yi sai zagin ta da ci mata mutunci. Ita ko Anty Rawiya har ɗaki ta kai Banafsha. Je ki shower, ta faɗa tana nuna mata banɗaki. Da gefen idanu take bin jikin nata da kallo, ita haka kawai take jin ƙaunar yarinya a ranta. Sosai take son ƙulla alaƙar 'yar uwantaka, amma ta lura Banafsha irin easy, irin simple ɗin nan ce. Ita ma last month ta zo gidan daga Abuja, za ta tare da su a gidan.
Ta yi ta ƙoƙarin ta ga ta ja ta a jiki, amma ya ci tura. Tunda Nusaiba ta buɗe mata hanya, za ta yi ƙoƙari ta ja hankalin Banafsha wajen karɓe mata 'yancinta sosai. Na haka ta zauna har ta fito ta taya ta shiryawa, tana ta rarrashinta da kalamai masu daɗi har ta saki ranta. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allahu. Ku huta lafiya.